آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Uwa musulmi, a mu ta yau ƙara jaddada mana ne son magabatanmu da ƙin maƙiyanmu, su ne kafirai. Ya ka ce ma albara'a walwala, wato mu yi bara'a da duk wasu akhlaqu da wasu ɗabi'u, kuma malamai na ta jaddada mana saboda kare imaninmu da musuluncinmu. Allah ka sa mu dace. Yan uwa musulmi, yau cikin amincewa Allah da yarda ta yi mun waye gari, kuma rayuwar ta kawo wannan lokaci, wannan rana mai albarka ta Juma'a, yau 12 ga watan 7, watan Rajab, ɗaya daga cikin watannin Allah masu alharma, wanda Allah ce min ha arba'atun hurum, wannan wata na daga ciki. Yau muna 12 gare hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan 1 na shekarar 2025 na miladi Annabi Isa alaihi salam in ya inganta. Yan uwa musulmi, ina tuna ma kaina da kowa mu yi hattara da murna da irin waɗannan lokaci in sun ka zo. Za ka ga da aka ce rana Laraba shine a daren ƙarshe ga shekarar Nasara, tun 12 na dare su ce inda abin suka ɗauke da muhimmanci, an kwana zamne ana dibin wayewar gari saboda murna da shigowar sabon shekara ta 2026. Mu kuma nan jahilai sun kwana buga mana look out, ana ta ɗaɗaɗaɗa ɗaɗaɗaɗa ko ina wai murna sabon shekara. To mu ba al'adunmu na ba, musulunci ya hana hakan. Sabon shekara mu wadda magabatanmu sun hakoya mana ita muka murna da ita. Waɗanga watanni da Allah ambata cikin Ƙur'ani, inna iddatash shuhuri inda Allah isna ashara shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard wa minha arba'atun hurum. Tunda Allah ya sama, kamin manzo Allah ya to sallallahu alaihi wasallama, Allah kawo shi ya aiko shi manzo, ai waɗannan watannin suna nan. Amma da malaman tarihi suka nuna mana magabata, kowane shiga wata ƙabila in kamar yau shina son shi wani taro ko shi wani buki, sai ya ce yau nawa ga Rajab? Sai a ce ah, yau 12 ce, to ya mai shi ɗai saboda ya dace da ra'ayi ne, ko ya ƙara mai kwanaki ya mai sai 20. Haka an kai nan rudani. Sai da Allah kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan Allah hidda watannin, annabi ya faɗa mana sunansu. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce kuma Allah ba sahabbai dama suka tsara watannin. Wannan ya zama kalanda ta musulunci da ya kamata musulmi shi alfahari da ita ila yawmil qiyama. Waɗannan watanni na musulunci yanzu kamar Rajab shi na cikin watanni masu alfarma, waɗanda in kai samu Allah ciki ne, to wanda ba shi ba in ana baka zunubi guda, to shi sai a ma double na zunubi. So shi na cikin watanni masu alfarma, ba a son samu Allah ciki ne. Ana son mu yawaita ibada cikin irin wanga wata na Rajab, wata na mai alfarma, wata na mai muhimmanci. Shi yasa ma malaman halala sun ka rubuta cikin littafansu cewa ana son ka azanci tun harko ne har zuwa ƙarshe ne can ga, amma ba hadisi ba ne. Sannan kuma ka haɗa da Rajab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Sha'aban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi azumin Sha'aban 15, yakan kwana 15. Bai taɓa wani wata da yake azumi da yawa na nafila ba wanda ya kai Sha'aban, inji sai da Aisha. To sai suka ba da halalacciya, to sai ka haɗe, sai ka yi wannan wata, kaga wata biyu kenan. In Ramadan to sai ka wata uku kenan. To kaga wannan halala babu ta, ba daga annabi take ba. Sai samu aka ce mai azumin tsahi. Sai zai in ba tsofaffi ba mu irin ga ibada. Ka san wanda shekaru suka yi nisa ya fi komi ƙoƙarin ibada Allah. Don shi wanda asar mai matashi, shi yanzu duniya take gare, wanda ko sallah ma bata sha mai ba, kamar mallan nasiha wanda ya gabata, wanda sallah ma gaba ɗaya bai ɗauke ta important ba. Shi ganin ga duniya ta buɗe gare, sai Allah ya kan mai sannan ya gane shi akwai Allah, sannan ya yana tuba. To mu a musulunci kowane wata akwai wasu ayyuka da aka keɓance na ibada. Aƙalla dai annabi na son kowane wata in kana samu Aƙalla ka azumin kwana 3 cikin kowane wata, in dai ba Ramadan na ba da za a azumta gaba ɗai. Aƙalla ka azumin kwana 3 na nafila kowane wata. In ko kana iyawa, to Annabi ya ce kai irin azumin Annabi Dawuda kowane wata, yau ka ci, gobe ka sha, yau ka ci, gobe ka huta. To wannan kowane wata kai ƙoƙari in kana iya ka samu ibada da kai. Sannan mu shekarar mutum musulunci koyaushe in ta taho ƙarshe, abin da aka so ka dibi, to mi kai na ƙoƙari, mi kai na saɓon Allah, ka gyara, ka gode ma Allah zuwa ga shekara ta dawo, ka sake sabon aiki don wancan ka ƙara bisa ga wanda ka yi tun bara. To mun shan hannun shekarar musulunci gare mu. Sannan mu cikin shekarar musulunci ana sanin lokacin hajji, ana sanin lokacin azumi, an gane ko? To da sauran ayyukan ibada ciki ana sanin wanga ne Ashura ne, wanga gasu gasu dai ana ta faɗin su cikin watannin ko ne da an ka tsara mana ibada ciki. To mu waɗanga watannin na tura, mu ba wani tsari da an kai wani ciki. Iyaka dai mu 'yan mulkin mallaka sun mamaye mu da kaifin bindiga, sun kakkashe kakanninmu da kakannin kakanninmu bisa zalunci, sun ƙaƙaba mana Yahudancin sun su. Kuma muku Yahudancin ga su shugabanninmu da Allah sun ka anshi sai ƙoƙarin gyara mana sun kasa. Tun da tura sun ka tahi da application, shugabanninmu sun kasa su gyara mana. Ana nan ne sun gaban mana shi, in ka to za ka rubuta suna, ka fara sa sunan babanka sannan sunanka. Shirme iri iri gashi nan. In mace ta zo ta sa sunan mijinta madadin ubanta. Duk shirmen kahirai na an ka muna. To mu ba shawon al'adarsu. Zaka za ka ga in ka zo bankuna sauran happy new year. Wace ai happy new year? Kai da adda shekarar musulunci wata shekara haka ba da. Kai da Allah haɗe shekarar ka cikin Qur'ani. To irin waɗannan abubuwa kan shi huɗu muka magana, bai kamata kai ka dawo kana muna daga shekara. To me za ka samu ciki wanda baka samu idan kai so? Don haka shekarar musulunci ma abin da sa aka so mai murna ta, mu yi godiya ga Allah ya kawo mu shigo ta. Wasu da yawa sun mutu can baya. Kai ga kai Allah ya kawo ka sabon shekarar musulunci, sai ka ta gode ma Allah abin da ka yi can na ƙwarai, Allah shi baka lada, abin da kai ba daidai ba Allah shi yahe ma ga shekara, kuma za ka gyara halin ka, ka tunkare ta, ka ɗibi rabonka in kana da rabon ka ƙare ta. Amma ita ga shekara ta tura, mu ga musulunci ba sai ga abin da za mu yi ba. Ya ga dai su gwamnoni su zanna su yi bajet ɗinsu wagga shekara, tun da tura sun ka gadon mana, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza, kuma duk ƙarya ta, ba su komi. Har a yi jawabi ya kaba ka ja ce insha Allah, amma kuma ya shirin zai kashe naira triliyan kaza, ya shirin zai kashe naira miliyan kaza, duk ƙarya ta. Har shekarar ta ƙare, abin da ya faɗi da abin da aikata daban. To da tsarin Allah na aka yi ba a samu na akasi. Haka yan musulmi, mu a musulunci shi yasa aka son da irin abubuwa, to gwargwadon imanin mu nisan mu kafa kafa da su kasa lalata imanin mu. Amma za ka ga saboda lalacewa musulmi, in ma ka ɗauko ce to wani yaushe an kai ka, sai ce to an haihe ni Oktoba garai 19 kaza an kai ni. Don haka in zai shekaru ne na tuna da haihe shi da wannan wata ta wani tura, duk kwai da su ne, ba ɗabi'u ba ne namu. Allah ka ba mu ikon gyara. Haka yawa musulmi, waɗanga watannin da muka ta alfaharin an shigo sabon shekara, ana ta happy new year da sauransu, mu ba ita kamata mu ba muhimmanci ba. Shekarar mu ta musulunci kamata mu ba muhimmanci. Alhamdulillah, da gaba ɗaya ko watannin musulunci ba sani ba ƙasar gata mu an mance da su gaba ɗaya, an mance da watannin musulunci. Na tura an gana da kowa ɗan shekara 60 su ya sani. Duk ɗan shekara 60 to bai san komai illa watan tura. Tunda sun to sun dagale komai, sun shahe komai, sun tabbatar da ƙa'idodinsu da kayan sun tafi su an ban mana sha. Yanzu in ka ɗauke da lokacin 1960 da an ka samu independent, an ka samu 'yancin kai, to tun wannan lokacin duk wanda an kai wannan lokacin zuwa yanzu, in ba wanda Allah shi rasa, bai san muhimmancin shekarun musulunci ba, bai san muhimmancin kalandar musulunci ba. Ta tura ɗaya sani, tunda ita ka an sa albashi gare ta. Kuma tunda an kasa shi firamare har sakandare har zuwa ta jami'a, duk mallami ya zo zai rubuta date, to na tura shi ga rubuta. Haka dole abin ya zama jini ga mutane.
Ba wani tasiri da aka ba kalandar musulunci sai daga baya bayan ga Allah ta da wasu ƙungiyoyi na addini sun kai ta yaƙi da wannan baka aƙida. To yanzu alhamdulillah abin na tasiri. Za ka ga ko gidajen rediyo an ka zo mahiya, ko dai a fara gabatar da hijirar musulunci sannan za su ci Yahuda, ko kuma a ambaci ta sannan a ambaci tamu. Sannan waɗanga watannin gaba ɗaya da aka murna da su, duk mahiyar suna wasu gumaka nawa. In ka ɗauki shi Janairu ɗin, shi a Januwari, suna wani gumki na Ruma. Wasu su duk sunan gumaka na aka biyarin da shi. Amma waɗanga watanni namu na musulunci, kowane in ka ɗauki ma'ana ta yana da abin da zai baka na ibada Allah. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Don haka Allah ta'ala ya faɗa mana cewa ai shi Annabi Ibrahimu shi zan abin koyi gare mu. Qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Haƙiƙa Allah ce ya zan babban abin koyi gare ku mai kyawu shine Ibrahimu alaihi salam, wallazina ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shiya. Iza qalu liqaumihim, yana suka ce mutanen su, inna bara'a'u minkum, mun bare da gare ku, wa mimma ta'buduna min dunillah, da duk abin da kuka bauta wanda ba wani, wanda a wani Allah, kafarna bikum, mun kafirce mishi, mun kafirce muku. Wa bada bainana wa bainakum al adawata, kuma ya bayyana tsakaninmu da ku kiyayya, wal bagada, da gaba, abadan har abada, hatta tu'minu billahi wahada, har sai kun ɗauki Allah abin bauta shi kadai. Duk masu wannan aqida ta biyar tsarin Yahuda, to mu muna bara'a da su. Cikin zuciyarka Allah ya san ko baka yi aikace ba, to cikin zuciyarka ka ƙi wannan abu, cikin zuciyarka ka kyamaci wannan abu. Shi yasa gaba ɗaya su dai sun iske mu bisa ga addinin mu, kuma wanda addini ya shigi uwayenmu da kakanninmu can magabata, wallahi kayi kaɗan hakarkata da su a kahirci. Shi yasa sarki musulmi da sun ka iske ya ce mazagaba sun ga dahir, mazagaba sun ga nasi, mun ga dahir, ƙasar ga tana zama milkin nasara. Ya ce magabata su nasi muku dahir muka gani. Allah ya ji kan Abubakar Gumi. Akwai kisar da sai in kawo, lokaci ya ƙure mana, game da sha'anin tura, sai wata rana insha Allah. Amma dai abin da nake so in nuna ma kaina da ku ƴan uwa, wato koyaushe mu hiba kalandar mu ta musulunci muhimmanci. Wagga muna aiki da ita na bisa ga lalura, abin da baka iyawa ne, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Don haka ba mu iya tunkuɗe ta, don abu na da an hagadan muna, amma mu ƙi abin nan ga zuciyar mu iyakacin ƙoƙarin mu. Irin waɗanga kwanaki da su tura ka da nasara ka alfahari, to mu kan mai alfahari da su, mai alfahari da kwanakin musulunci don mu samu lada. In ka do kana murna da kwanakin su, to kai zunubi Allah zai baka, sannan ka taimaka musu fa. An gane ko? Ka taimaka musu. Yanzu haka gwamnonin da har da kuɗi sun ka ba ma'aikatan su kyauta don murna sabon shekara. Wasu gwamnoni sun ba da wani kaso cikin albashin ma'aikata, an ba su kyauta saboda ɗaya murnar New Year. Amma in shekarar musulunci to ko labari ba ka ji gare su, ko musulmi ne. Saboda me? Don wannan abu na tura ya tasiri ga zukatansu. Allah ka ba mu ikon gyara. Yan uwa musulmi, daga ƙarshe ina roƙon makaina da ku buƙatocin mu Allah biya mana. Kuma ina mana addu'a da ni da ku duka mu sharaka ga addu'a. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya. Waɗannan kashe-kashe na al'umma da aka yi mana wurare daban-daban, Allah abin ya hi ƙarfin mu, Allah kai ba a hi ƙarfin ka ba, Allah ka mana maganin waɗannan matsaloli. Allah ka mana maganin kidnapping da sauran musibbu cikin ƙasar ga tamu, don kana akramul akramina. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa qumu ila salati yarhamukum.